Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Pocket TV. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan su ne jerin 'yan mata biyar wanda Allah ya karɓi rayuwarsu a tsakanin shekaran jiya jiya zuwa yau, wanda wasu daga cikinsu haɗarin mota ne ya faru da su, wasu kuma rashin lafiya. A cikin jerin wannan 'yan mata akwai 'yan gida ɗaya, wato ya da ƙanwa, da su ne Allah ya jarabta da mummunan haɗarin mota. Jaridar Vanguard Hausa ta rawaito cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya yi wa Aisha S. Gobir rasuwa sanadiyar haɗarin mota da ya faru da ita a jiya tare da yayarta akan hanyar su ta zuwa birnin Kebbi wajen ziyarar 'yan uwansu. Tuni dai ita yayar ta rasu bayan haɗarin motar ya faru a jiya, sannan daga bisani ita ma ƙanwar Aisha S. Gobir Allah ya karɓi rayuwarta a yau, wanda kuma saura sati 2 kenan a ɗaura aurenta. Haka zalika jaridar ta Vanguard Hausa ta ƙara wallafa wani rahoton inda ta bayyana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku saka ta a cikin addu'ar ku, Allah ya yi mata rasuwa a jiya. Sadiya Gambo, Allah ya gafarta miki. Jaridar Rariya Hausa ita ma ta wallafa wani rahoton wanda yake ɗauke da cewa Allah ya karɓi rayuwar wata budurwa mai suna Zainab Bala, wacce ta kasance ɗaliba ce a Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke a jihar Sokoto. Har ila yau dai jaridar ta Rariya ta ƙara wallafa wani rahoton na rasuwar wata budurwa mai suna Fatima daga jihar Gombe. To a ƙarshe dukkansu muna musu addu'a Allah ya ji kansu da rahama, idan tamu ta zo ya samu cika da kyau da imani, amin. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura.